Babban lauyan Najeriya Femi Falana ya buƙaci kotu da ta zauna ta yi duba akan wannan hukuncin da ta yanke, sannan ya yi tambaya shi ma akan me ke faruwa a cikin kotu. Bara ku ji interview da ya da kunnen ku.
Officers, as was the case in Kano.
Kamar abin da ya faru a Kano.
That one is almost scandalous. And Charles, you'll be surprised if I show you the
Za ka yi mamaki na gaya ma. In ka ga takardun.
To my utter dismay, the majority judgment of the Court of Appeal in Kano
Kotun Kano.
Upheld the appeal, set aside the judgment of the lower court in writing, and awarded cost in favor of the governor that was removed by the lower tribunal.
Sun ajiye abin da aka faɗa a kotu a rubuce kuma ba haka bane. Suka ce a ba gwamnan kuɗi.
So I'm asking myself, what's going on?
So yana tambaya me ke faruwa?
Do you understand what I'm saying? Contrary to the impression that has been given out there, the judgment of the main judgment of the Court of Appeal has confirmed
Abin da aka faɗa a kotu daban. A takardar kuma abu ne daban. Kamar yadda ya tabbata.
the judgment of the lower court is wrong. Oh yes. And I set it aside in writing.
Ba daidai ba ne kuma. Kuma sun faɗa ba daidai bane a rubuce.
Upheld the appeal, granted all the relief sought by Governor Abba. So you ask yourself, what is going on?
Well,
Kamar da na gaya muku a bidiyon da ya gabata, wasu mutane suna ganin da cewa wannan takarda akwai mistake a cikinta. Kamar da gani, babban lauyan nan Abba Hikima shi ma ya rubuta a pejin shi ce yana ganin da cewa wannan kuskure ne na kotun ɗaukaka ƙara. Wasu kuma suna ganin da cewa wannan ya fi ƙarfin mistake. A halin yanzu dai kowa yana jira ya ga wani mataki ko kuma wani bayanai kotu za ta fitar game da wannan takarda da suka fitar. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya za mana hari, Allah ya sa mu dace.